Mallam Ibrahim Makari sai yake bayani a cikin watan nan na azumi game da irin waɗannan hadisin da suke cikin Bukhari da Muslim da cikin waɗannan littafai namu kutubu sitta, irin hadisai da suke taɓa janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na irin su hadisin inna abi wa abaka finnar, kan cewa sayyidina Abdullahi yana wuta, irin su hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya nemi gafara Allah kan mahaifiyarsa, Allah ya ce ban yi izini ba, sai dai na yi maka izini ka je ka ziyarce ta. In su hadisin sayyidina Abu Talib cewa yana wuta, irin su hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam atabu satat qaumin fa bala qa'iman, hadisin da suka kaga sayyidina Huzaifa ibn Yaman, wanda Mugira asalin shi ya fara fadarta. Irin su hadisin cewa tafli ra'sahu, wai ana cirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwarkwata. Malam Ibrahim Makari yake cewa waɗannan duk kabarul ahad ne. Shi ko hukuncin khabarul ahad a wajen malaman usulu zanniyu subut ne, ba qat'iyyu subut ba ne. Ma'ana zanni ne, zato ne, ba tabbatin cewa annabi ya faɗa. Duk kuma waɗannan hadisai ga baki ɗansu duk haka ne, duk ba mutawatiri a cikinsu. Shi ko khabarul ahad shine ya ɗauki irin hadisi gharibi, gharibin kaso biyu. Akwai al-gharibul mutlaq, akwai al-gharibun nasabi. Akwai irin su hadisi azizi wanda tun daga ɗabakar sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, zaka samu cewa mutane bi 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 ne suka roci hadisan, waɗanda hadisan ba su da yawa, wanda dai malaman hadisi duk sun ba da misali kansu. Irin su hadisul mashhur, ko a ce hadisul mustafid. To waɗannan dai hadisai, duk wani tarkace na hadisan taɓa daraja na Annabi alaihi salatu wassalam, Profesa Mallam Ibrahim Makari ya ce duk wannan zinniyu subut ne, zato ne, ba tabbacin cewa Annabi ya faɗa. Musamman in dai aka samu cewa hadisai suka zo aka samu wasu sun kara musu, sun kore su, to ba ta yadda za a tabbatar da waɗannan. To kawai sai muka ji wani profesan kwali a garin nan ya bi doke ƙoƙarin cewa wannan magana da Profesa Mallam Ibrahim Makari ya faɗa kamar zancen banza ne, tatsuniya ne. Saboda abubuwa biyu. Na farko, kamar ana so a kaɗe masa abincinsa ne wanda yake ci, saboda da wannan ilimin hadisi, musamman waɗannan tarikatan ƙarerake da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su yake cin abinci. Saboda haka dan me za a kore waɗannan? Bayan ya zo kuma abu na biyu, lihajatan ne fi nafsi Yaquba qaraha, akwai wata buƙata a cikin zuciya. Wato su wannan kujerar da shi Profesa Mallam Ibrahim Makari yake kai, dan me yake kanta? Shine chief imam. Shi kamar yadda wani balarabe yake cewa kullul adawati qaitu ja'izalatuha illa adawatu man adaka fil hasadi. Dukkanin wata adawa ana kwaɗayin wata rana, ana fatan za ta zama soyayya, za ta gushe, sai dai wanda yake maka hasada kan abin da Allah ya baka, to wannan babu ranar da za a daina ta. Su wannan kujerar da yake kai, dan me yake kanta? Profesan da aka bashi, dan me aka bashi wannan? Bayan an yi wannan, ifito izo i kwama talarsa, izo i faɗi a gaban ɗaliban ilimi, abin da duk duniya aka tafi kai kan cewa an yadda duk khabarul ahad zunniyu subut ne, khabarul mutawatir shine qat'iyyu subut. Wannan sanannen abu ne a wajen malaman usulu. Sai zo iko mata la ifada gaban ɗaliban ilimi. Wannan ne yasa aka tambayi Maulana Sheikhul Hadis Sibawaihi al-Azhar ala raghami anfi aduwihi, Maulana Sheikh Badullahi Shehu Abdul Qadir, Allah ya tsawaita mana kwanakinsa. Maulana Shehu Badullahi kanzun ne min kunudillahi, taska ce daga cikin taskokin Ubangiji. Ba za ka fahimci haka ba sai ka duba cikin littafinsa Alƙaulul Munfasil, za ga yadda i tumbuɗi da ilimai daban-daban, kuma malami ne gogagge wayayye musamman a zamani. Duk inda kake tunanin Shehu Malam Bazullahi, wallahi ya wuce nan. Malami ne na wanda idan kana bibiyarsa za ka samu saƙafa, saƙafa ba iyaka ta ilimi ba, har ta iyaka, har ta zamani ma. Waɗannan yaran da suke ta wannan soki burutsun gabaki ɗaya, tun daga shi wancan kifin, da shi wancan mai kwalmaɗaɗɗen kan, da shi wancan tsohon mai fuska tsofaffin.
Wancan yaron bafulatanin yaron can mai fuskar tsofaffi, gabaki ɗinsu wallahi tallahi tun kafin a iya sa musu wando Shehu Bazullahi yake karantarwa, kuma karantarwa ta ilimi. Da ni tasowa ne na tadda shi yana karantarwa saboda shekara 15 na sai yana karantar da ilimin hadisi. Saboda haka da aka yi masa tambaya kan cewa gafarta malam game da wannan matsala da ta taso na ziniyu subut da qat'iyyu subut, me kake cewa kai? Zai yi cewa abin da yake akwai dai hadisi, abin da shi profesa ya faɗa haka abin yake. Kuma ya ce wannan ba wai wani ilimi ne mai zurfi ba, hatta a cikin Alfiyatul Iraqi tawa ta Abul Fadl Zainuddin Abdurrahim ibn al-Husayn al-Iraqi, wanda ya rasu shekara ta 806, wanda ya littafin sa baiti 1003, wanda aka fi sani da At-Tabsiratu wat-Tadhkiratu. Wannan abiyatu da ya baiti 1003 akan abin da ya shafi hadisi, ya ce wannan a farko farkon sama madala'in hadisin kai madala'in littafin a nan yake tabbatar da cewa wa bisahihi wa da'ifi mai qasadu fi zahirin lal qata' wal mu'tamad. Imam al-Iraqi yake cewa hadisi sahihi, hadisi da'ifi, ya ce abin da suka nufata a suna hukunci ne fi zahirin, a zahiri, lal qata'a, ba qat'i subut ba ne, ba suna yanke cewa duk hadisin da gani cewa sahihi ne tabbacin sahihi ba ne. A su dai sun yi hukunci ne da zahiri, wa ma shahidna illa bima alimna, amma ba wai tabbas sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Da ya faɗi wannan, sai shi wancan profesan kwalin, sai ga ƙaninsa nan sai ya fito, izo ya yi hauragiya da sunan ilimi, yake cewa wai ai Malam Bazullahi da yake cewa hadisan nan ma ba a fara rubuta su ba sai zamanin Umar bin Abdul Aziz, lokacin aka fara kusan karewar daular Banu Umayya aka rubuta littafan nan. Wai tun a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam ai an samu Abdullahi dan Amr dan As, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce uktub, ka rubuta duk abin da ya fito daga cikin harshe na. Lokacin da Abdullahi dan Amr dan As yake tambayar sa, ya Rasulullah, a lokacin fushinka za a iya rubutawa? Yace ka rubuta duk abin da yake daga bakina, domin duk abin da nake faɗa gaskiya ne. In huwa illa wahayin yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗa wahayi ne, ba san zuciya yake faɗa ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, ma'asumi ne da kiyayewa Allah. Ba irin ƙaryar da suke cewa lokacin da ya zo wafati ya yi hajaru ba, ya yi sirin bahana, ya yi surutai, ƙarya ne. Allah ta'ala ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa magana kan son zuciyarsa ba, duk abin da ya faɗa daga wajen Allah ne. To idan da gaske kake kai wannan kanin wannan profesan kwalin, yaya Malam Bazulla ya tambaya kan cewa Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nisa'i, Ibn Majah dukkanin su an rubuta su ne bayan me? Bayan wucewar sahabbai da tabi'ai ma da tabi'u tabi'ina sannan aka rubuta su. Dan me zaka zo ka faɗa haka? Ko kuma sai ka ba da amsa da cewa wai ai tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai dama ai an rubuta hadisin. To fito mana da littafin Abdullahi dan Amr dan As, fito mana da littafin da aka rubuta. Kaga wannan jahilci ne da toshewa ƙwaƙwalwa. Yaya ana magana akan hadisan nan kutubu sita kuma zaka ce mana wai ai tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an rubuta hadisan? To idan tun a lokacin an rubuta, hutashe da mu, fito mana da littafin shi a littafin Abdullahi dan Amr dan As. A wannan jahilci ne da toshewa ƙwaƙwalwa da rashin hankali. Sai ya zo yayi wannan bankaurar. To Maulana Shehu Bazullahi Hujjatullahi Baliga sai ɗauko littafin Iraki ɗin ya zo ya buɗa, ya sa ɗaliban ilimi suka karanta. Wa bisahihi wa da'ifi qasadu fi zahirin lal qata'a wal mu'tamad. Yace gashi nan, ba ni na faɗa ba, Iraki ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba, ga a inda magana take. Saboda haka in za ku yi rigima, ku je ku yi rigima can da shi, daman shugabanninku ne. Kaga ya nuna inda mai ya ɗauko magana. Magana ashe kaga ba tasa bace, magana ce da sama da shekara 1000 an faɗe ta. Idan ya rasu a shekara ta 806, sama da shekara nawa? Kusan shekara 600 da wani abu kenan, ko an tafi 700 ma da wani abu, 600 da wani abu. Yace to gashi ba ni na faɗa ba, malaman ku ne suka rubuta, gashi a rubuce. Kaga me ya kamata? Sai je sai su rigima da Iraki, ko kuma a ɗauko littafin a zo a ce ƙarya ne abin da Shehu Bazullahi ɗin ya faɗa.
Sai a ɗauko littafin a zo a buɗe, sai a ce wannan baiti da Shehu Bazullahi ya faɗa ƙarya ne, babu. Kuma wannan littafin da Shehu Bazullahi ya faɗa, a'a, ba haka fassara take ba, sai a yi fassara. Shi ma ya kawo shurra kuma da ya tashi ma dan kada ma ya fassara a ce dan me, sai ce ga abin da shurrahu suka faɗa. Kuma kawai sai muka ji maimakon a zo a tattauna akan wannan, a tabbatar shin wannan abin da Shehu Bazullahi ya faɗa shin akwai shi ko babu, haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba. An tabbatar da cewa akwai shi, an tabbatar da cewa kuma wannan magana haka take nufi. Kawai sai muka ji wannan kwalmaɗaɗɗen kifin, wannan rugagaggen kifin wanda bai san inda zai nufa ba, wai da ya tashi bankaura kawai sai zo yana ai wannan abin da Shehu Bazullahi ya faɗa, ai malamai da yawa sun saba masa, sun wane ya ce kaza. Dama akan wannan ake magana. Magana fa da ake magana, wannan magana da Iraki ya faɗa shin akwai ta ko babu? Wannan magana da Iraki ya faɗa shin fassarar ta kenan ko ba fassarar ta ba kenan? Kawai sai zo yana bankaura, ai malam wane ya saba, malam wane ya saba, dan Allah ai shiru a daina surutu, malam wane ya saba, malam wane ya saba. Kaga wannan jahilci ne. Shi abin da Shehu Bazullahi yake cewa ɗaya ba ɗaya ba, babu wanda ya saba kan cewa wannan maganar akwai ta ilmanci, ba wani ɗaya da ya saba, kuma ga ta a cikin littafin Iraki din. Illa ne wasu malaman daga cikin malaman hadisai su ba su yarda da wannan magana ba, amma me yake akwai, amma dai magana akwai ta. Magana nan da ya faɗa akwai ta, ga ta a rubuce. An gama magana ko ba a gama ba? Sun faɗo ko ba su faɗo ba? Kawai sai muka ji wani shiritacce yana magana wai ai hatta shi kansa isnadin Qadiriyya ai isnadi ne guda ɗaya, saboda haka tun daga isnadi ne guda ɗaya shi ma gharibul isnad ne. To yanzu in banda kai mahaukaci ne, yaya ana magana akan littattafan malamanka, ga abin da suke magana, kuma malaman nan naka ba fa malam Bazullahi ne ya ce wannan abin ba zanni su mutu ba ne, shi ya faɗa? Ai da kana so ka tabbatar da mata da cewa shi ita ma Qadiriyya haka wannan isnadin yake, sai ka ɗauko daga malaman Qadiriyya waɗanda suka ce zunni su mutu. Amma su kuma wannan malaman hadisin ne waɗanda tun kafin a haifi kakan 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 ubanka su suka rubuta suka ce gashi zunni su mutu. Kaga wannan magana ce ta jahilci. Saboda haka wannan magana da suka faɗa sai na ga can, tunda Shehu Bazullahi Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗauko littafin Iraki ya nuna musu, ya ja musu nazamin, an karanta an fassara. Sai na ce to ni kuma bara in kawo, tunda ya kawo nazami, ni kuma bara in kawo rubutaccen a rubuce. Ina son nasari, shi ya kawo nazami, ni kuma zan ƙara musu da ladan gabe a nasari, kuma zan kawo Ibn Taymiyyah mu ji me yace. Yanzu insha Allah ga wannan littafin da zan kafa hujja da shi da yake gabana, nazari ne Tadribin Rawi fi shehi Taqribin Nawawi, sharhin Suwidi ne yake sharhin littafin Nawawi da yayi akan ilimin hadisi. Ga abin da yake cewa, su duba an suna da shi wannan littafin ta dusa bidmatin lahi, gashi na a jiki an rubuta darasi da sauke shi a gaban malami yau shekara 12 ke. Ga abin da yake cewa: wa zakara shehu anna ma rawayahu aw ahaduhuma fa huwa maqtu'un bi sihhatihi wal ilmu al-qat'i hasilun fihi. Nawawi yake cewa shehu nan yana nufin Ibn Salah, wanda Ibn Salah ɗin ya rasu shekara ta 643, wanda ake ce masa Abu Amr Usman al-Mausuli, wanda aka fi san da Ibn Salah. Ibn Salah yake cewa anna ma rawayahu aw ahaduhuma, ana nufin duk abin da ko Bukhari ko Muslim ko ɗaya daga cikin su ko su bi din suka rawaito, fa huwa maqtu'un bi sihhatihi, cewa tabbaci ne akan ingancinsa. Shi abin da yake cewa kenan. Sai ce wal ilmul qat'i hasilun, ilmul qat'i tabbaci akan cewa wannan cewa hasilun bihi, an tabbatar da wannan. Amma sai me? Sai Nawawi sai masa dajiya.